'Yan baiwan da suka yi mining Dogs tun shekaran jiya mun fara da Bitget, sun turo ma mutane distributions ɗin Dogs ɗin da suka yi withdrawing. Jiya Bybit sun turo, yau kuma mun tashi da safe mun tarar da Binance sun yi distribution. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku duba wayanda suka yi withdrawing a Binance, yadda za su duba distribution ɗin Dogs ɗinsu ko ya shigo a account ɗinsu. Sannan labari mai daɗi, Binance sun ƙaƙƙara ma mutane, wasu sun ƙara musu 20,000 Dogs, wato Dogs 20,000, wasu kuma sun ƙara musu 10,000. Ni dai ina cikin wayanda aka ƙara ma 10,000. So ku biyo ni cikin wannan bidiyon domin ku ga yadda za ku duba distribution ɗin ku da kuma yadda za ku sayar da Dogs ɗin idan an fara trading gobe in Allah ya kai mana rai. Da farko dai za mu buɗe Binance application kamar haka. Bayan application ɗin ya yi loading, ya buɗe, za mu jira ya kammala loading. Za mu ɗan jira shi ya kammala loading, network ɗin baya da yawa. So sai mu zo nan, za mu zo nan ƙasa inda aka sa wallet ɗin nan kamar yadda kuke gani. So za mu taɓa wannan wallet. Idan muka taɓa wannan wallet, daga nan kuma sai mu zo spot. Kun ga spot a nan ko? So za mu taɓa wannan spot. Idan muka taɓa wannan spot, sai kuma mu zo wannan alamar da kuke gani a nan wurin. Kowa ya ganta ko? Wannan alamar. So za mu taɓa ta. Idan muka taɓa, za mu yi sliding this way. Sorry. This way haka. Kun gani ko? Za mu yi sliding sai mu jawo su. Idan muka jawo, kun ga distribution a nan ko? Gashi nan. Distribution. So wannan distribution shi za ku taɓa. Idan kuka taɓa, kun ga distribution na Dogs ɗin da aka yi, airdrop user assets. Gashi can a sama. Yau kenan 25 ƙarfe 9 da minti 20 da sakan 51. So idan kuka taɓa, ba ma sai kun taɓa ba dai, ga distribution ɗin nan ya fito. Gashi nan kun gan shi. 43,000 Dogs ne yi withdrawing, amma yanzu na ga 53. Kun ga sun ƙara min 10,000 Dogs kenan. So that is yadda za ku yi ku duba distribution. Idan kuma wannan ita ce hanya mafi sauƙi, sannan za ku iya kuma zuwa a spot ɗin sai ku yi scrolling ƙasa. C D. So gefen, I think. To waccan dai ita ce hanya mafi sauƙi saboda nan ban ma gan shi a list ɗin D ba. A spot ina ga yana nan ƙasan asset ɗina. Bara mu yawwa, kun gan shi, gashi nan ƙasan asset ɗina gaba ɗaya. Gashi nan Dogs 53,728 here. To wannan shine. Idan aka sa shi kasuwa zuwa gobe, za ku ga zai tashi daga nan gurin saboda ya zo ƙasa ne, saboda baya da value yanzu, ba a riga aka sa shi kasuwa ba. Amma idan aka sa shi kasuwa, zai dawo nan sama cikin wa'innan wa'inda ke da value. So yadda mutum zai yi ya sayar kuma shine, after an yi listing ɗin shi a kasuwa, za ka zo sai ka yi clicking Dogs ɗin. Idan ka taɓa Dogs ɗin, za ka ga an samu USDT pair, Dogs USDT. Kamar misali yanzu zai yi wuyan misali yanzu saboda sai dai mu ɗauki wani coin mu yi amfani da shi a matsayin illustration. Kamar yanzu mu ɗauki Doge ya kasance shine Dogs ɗin. Idan an yi listing coin ɗin, zai zo kamar haka. Idan kuka taɓa shi kawai, za ku ga ya buɗe muku chart. So idan ya buɗe chart, za mu zo wurin sell here. Kun gan shi ko a ƙasa wannan wurin? So za mu zo mu taɓa wannan sell. Idan muka taɓa wannan sell, wannan wurin yana da Yana da wasu drop down nan inda aka rubuta limit ɗin nan. Idan muka taɓa shi, za ku ga yana da limit market, yana da stop limit, trailing stop, yana da OCO, that is one cancel order, sai algo order. But a cikin wannan misali, a cikin wannan bidiyon, abin da za mu yi amfani da shi shine market na biyun nan. So idan muka zaɓi market kamar haka, sai ku zo nan ƙasa. Nan kun ga ga wani ɗan farin abu nan haka. To wannan farin abun shine wanda ake ja ana setting abin nan da shi. Idan za ka sayar da 50%, kun ga na tsaya daidai, ya nuna min 50%, 49%. Idan za ka sayar da 50% na Dogs ɗinka, za ka zo nan tsakiya sai ka tsaya. Farko dai za ka bar shi a market. Yana market, za ka zo wannan ka ja shi zuwa 50%. Idan ya yi ma daidai price ɗin za ka sayar, zai yi ma executing price a market order. In ya yi ma daidai yadda yake za ka sayar a haka nan, sai ka zo nan wurin sell, sai ka taɓa sell. Kana taɓa sell, immediately za a sayar ma kuɗinka, za a mayar ma da coin ɗin da ka sayar USDT. And za a yi crediting ɗin USDT a spot wallet ɗinka. Idan kuma gaba ɗaya za ka sayar, za ka ja wannan gaba ɗayan shi ya zo ƙarshe 100%. Yana zuwa 100% kawai sai ka sa sell. Da ka sa sell, shikenan, zai executing order ɗin gaba ɗaya. Dogs ɗinka zai zama in sell order. Za a sayar ma, za a mayar ma, za a yi ma converting Dogs ɗinka zuwa USDT. So wannan shine yadda ake sayar da Dogs a Binance idan an yi listing. Kuma insha Allahu gobe idan aka yi listing, bayan an yi listing, za mu yi wani bidiyo mu ɗora saboda mutane su ga cikakken misali da shi asalin coin ɗin Dogs ɗin. Saboda wannan mun yi amfani da Doge ne, mun yi illustration ne kawai muka yi da wannan coin, ba asalin Dogs ne ba saboda bai shiga kasuwa ba. To muna fatar cewa Allah ya sa mu ga alkhairi gobe in Allah ya kai mu. A huta lafiya.